Shi a lahira. Mutum na biyu, wal mannan, wanda yake yin gori, mutumin da zai yi alheri kuma ya goranta ma. Yasa kai ta addu'a kar Allah ya sa arzikin ka ya je hannu mai gori. Kai ta addu'a Allah ya tsare. Akwai mutumin da zai dage maka alheri, da ma ka jira ranar gori, ka jira ranar gori. Shine abu kaɗan iya faru sai ya goranta maka. To kuma Allah baya son wannan. Ya ayyuhal ladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza. Allah ya ce ya ku masu imani, kar ku yadda ku lalata kyautanku da sadakanku ta hanyar gori da cutarwa. To dan kai masa alkhairi sai me? Hakkinsa ne, arziki ne Allah ya biyo da shi ta hannunka, to sai me? Kun bayyanta? Kuma dole ka bashi ba dan kana so ba ma, saboda haka Allah ya kaddara sai ka bashi. To me yasa zaka mishi gori? To kaga irin wayannan mutanen, to sai kai ta addu'a Allah ya tsare ka da su. Akwai wanda yana maka alheri, to wallahi tallahi sai ya goranta maka. To wannan kuma wani al'amari da shedan ke zuwa ya tunzura mutum a rai. Wani ya maka butulci, ba daɗi butulci haka ne, amma kar ka yi gori ga wanda ya maka wa butulci, sai in dalili ne ya zo da misali kana son kare kanka. Kila ya je ya ce baka taɓa mai alheri ba ko? Akwai wani masu irin wannan halin. Ai wani ni bai taɓa min alheri ba, me ya taɓa min a rayuwa? Da aka ce wani kai baka da mutunci, gashi ya wannan da kuke tare, ashe ba ka kyautata mishi ne sai ya rabu da kai. Ranan ba laifi ka kara kanka cewa la ina yi, kawai butulci ne da dan adam, ni ne mishi kaza, ina kaza nan da ka gani ne mishi. Wannan kaga neman jawabi aka yi. So amma idan mutum ya ma butulci, abin da ake shine ka bar shi da butulcinsa, ita za ta yi maganin shi. Ai ita sharri dan aike ne, yana dawowa ne da interest. Ba wanda yake kulla sharri ya kwashe lafiya ga maka malam, ba sai ka wahalar da kanka ba. Duk mai kulla rama mugunta sai ta koma kan shi, ka je ka duba. Duk wanda ya kulla sharri, wallahi sharrin sai ta dawo masa. Wannan maganar da nassin Alqur'ani: wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin. Allah ya ce duk makircin da kaga ana shiryawa, Allah ya ce wallahi ba ta fadawa kan kowa sai masu kullata. Shi yasa duk wanda ya maka butulci alhali ka taimake shi, ka rabu da shi da butulcinsa, lokaci zai nuna. Duk wanda ya maka sharri alhali ka masa alheri, ka rabu da shi, lokaci zai nuna. Kar ka yadda ka damu kanka, sai dai haƙurin na lokacin da yake da wahala. Na taɓa karanta a wani kissa. Na taɓa karanta a wani kissa. Me kissan? Wani mutum ne ya fusata, da ya fusata shi da matarsa ne. Me mata ne, me mata, me ta mishi ne, me ta mishi, ta mishi laifi ne. Da ya fusata sai ya kai mata duka, dukan sai ya sanadiyar mutuwanta. Sai ta faɗi sai ta mutu. To yanzu yayi wa? Yayi kisan wa? Kisan kai. Amma ba wanda ya sani daga shi sai wa? Sai Allah. To sai ke ta neman hanyar da zai biya kuɓuta daga wannan tuhuman cewa ya kashe matarsa. Kun bai ci abin da kyau? To sai tashi sai nemo wani abokinsa. Don ku fahimci wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Sai nemo wani abokinsa sai ce kaji kaji abin da ya faru. Da Allah ko akwai shawara da zaka bani? Sai ce shine kake ta wani damuwa? A akwai shawara. Akwai shawara kuma za ta yi aiki. Ai kaka damu. Sai ce me kake ganin za a yi? Sai ce abin da ya kamata ka yi, ka tsaya a ƙofar gidanka. Idan ka ga wani saurayi ya zo wucewa, to ka yaudare shi ya shiga gidanka. Yana shiga gidanka sai ka kashe shi. Idan ka kashe shi sai ka zo ka ce ka kama shi ne da wa? Da matanka, sai kai musu kisa gaba ɗaya. Ka ji yadda tsara abin. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Shikenan mutumin da ya ce a wannan shawara ta yi. Yana tsaye a ƙofar gidansa sai ya ga wani saurayi ya zo wucewa. Yana zuwa kawai sai ya yaudare shi ya shiga da shi gida, kawai shi ma sai ya kashe shi. Kaga gawa nawa ya kashe? Rai biyu ya kashe saboda ya kare laifi ɗaya. Amma sai laifi ya karu akan laifi. Shikenan aka zo aka duba me ya faru, me ya faru, sai zo ya ce ai ga abin da ya faru. Mutane suka dinga tsinewa matar nan. Kai amma dai wannan mata bata kyauta ba. Sai aka haɗu aka je aka Ahalinta suka ce a je a yi mata jana'iza a sirrance ka a gane. Sai wannan abokin nashi ya zo ce, ka yi zartar da wannan abin? Sai ce, yi mana. Sai ce, nuna min mutumin da ka kashe. Sai ya nuna mashi, sai ce, ai dana ne. Ya dora hannu a kayan iyo ya ce, dana ne wallahi. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Kaga ya daba wa kan shuka. Mugunta ai mugun abu ne ma. Duk mutumin da ya kulla mugunta, ka rabu da shi, lokaci zai nuna. Kai dai kawai Allah yana umartan ka da kai wa kai haƙuri. Hakurin ne yake da wahala, amma tabbas wallahi babu wani abin da aka yi shi aka dora shi akan makirci da zalunci ya dore. To shi yasa kar ka yadda kai ma mutum gori ko da ɗe, kar ka yadda kai mishi gori, kai kaman bai faru ba, kai dan Allah kai. Abu ne mai wahala, sai ka nemi taimakon Allah kai. Abu na biyu, mutum na uku, wal munfiqu sil'atahu bil halfil kadhib, da wanda yake siyar da kayan shi da rantsuwan ƙarya. Alkur'an ranka shi daɗe, ko ni ban siye shi haka ba. To ka ji halin su. To waye ne maka rantse? Ko da gaskiya ne, wannan rantsuwar taka ba daidai ba ne, saboda ba a buƙaci ka ba muhallin rantsuwa ba ne, muhallin siya na siyar, ban siya ba, ban siyar ba, shine magana. Amma ba batun maganan ka rantse wai dole sai an sai kayanka, ko dan ka nuna wa mutum cewa wannan kayan mai inganci ne, wallahi malam, wallahi kaza kaza kaza. Duk inda ka je ka ji ana rantsuwa, to ka bar gurin, akwai yiwuwar sai an cuce ka. Domin duk mai yawan rantsuwa sai ka same shi da yawan ƙarya, dan ya rena ubangijin da ya halicce shi ne, yake wasa da sunan ubangijin, yake yaudarar mutane. Har a waye gari wani an cuce shi ɗaya, an cuce shi biyu, gobe in ka zo ka ce mai Allah, sai ce kar ka haɗa da Allah ka cuce ni. Shi kuma kaga inda ya fada, saboda ana haɗa su da ana amfani da sunan Allah ana cutan mutane. Annabi ya sake cewa al-kaba'ir al-ishraku billah, shi fa babban zunubi shine yi wa Allah shirka, wa uququl walidaini, da saba wa iyaye. Saba wa iyaye yana daga cikin manyan laifuka. Wa qatlun nafs, da kisan kai. Babban laifi shine ka kashe ran da Allah bai halatta a kashe. Malam, ka duba yadda rayukan mutane suka zama arha a Najeriya. Ran ɗan adam a Najeriya bai da bambanci da ran sauro, ba abin da ya isa ya faru, saboda hukumomi da Allah ya ba mu tsinannu, tsinannu mana. Duk hukumar da bata damu da rai ba, ai tsinanniyar hukuma ce, tsinanniyar hukuma ce. Abin da zai faru idan aka ci gaba da barin al'amari na faruwa haka, to shine kowa idan aka mishi zai ƙoƙari ya rama, har a waye gari a je a ɗauki mataki akan wanda bai je bai gani ba. Yanzu a cikin Kano ne aka samu wani je ƙwace ma wata waya, ya ciro almakashi ya daba mata a wajen wuya, ya sa kafa ya gudu, mutane suka ƙure mai gudu, suka kama shi. Da suka kama shi, sai suka kwantar da shi, sai suka sa mai taya suka kashe shi. To yanzu sun yi daidai ko ba su yi daidai ba? Hatsari ne abin, amma kuma idan aka bar shi a je hannun hukuma, me sunan shi? Allah ya kiyaye. To ko me ya faru, laifin yana hannun, yana kan wa? Hukuma da ta bari al'amura na faruwa haka babu doka ba oda. Kaje Somaliya yanzu nan, wata mata ne aka yanke mata hukunci. Yar aikinta ta kashe. Yar aikinta ta kashe na gida. Aka zo da ita kotu, ta nemi a yafe mata ta biya diya. Yan uwan suka ce abin da muke so ita ma kawai a kashe ta. Dandanan ko ba ta lokaci ba kotu ta zartar a je a kashe ta. Kaga gari ba irin Najeriya ba. Gari ba irin Najeriya ba. Ni akwai wani bidiyon da na ga wani ɓarawo fa. Dan sanda ya bi shi ya kamo shi ya sa shi a mota.
Za a kai shi waiwa. Wai sai barawo yake cewa dan sandan, "Ka bi ni a hankali fa dan zan dawo." Wallahi da gaske, wannan bidiyo ne live gashi nan. Ya ce, "Wallahi zan dawo, ka bi ni a hankali, wallahi zan dawo." Saboda ya saba zuwa yana wa. Ya saba zuwa yana dawowa. A wannan hala akwai wanda ya yi shekara 5 a gidan yari, babu haƙƙin tsare shi a wannan matakin. Amma ga wani cin ya kisan kai ya fito. Da muna gaya wa hukuma, abin da ya dace shine yin ƙoƙarin zartar da hukunci. Kuma wannan hukuncin akwai ta a dokar Najeriya. So amma me yasa ba za a zartar ba? Saboda tsinannu ke mulki. Tsinannu ne ke mulki. Mafias su suke mulki. Matsafa ne mana. Mutumin da bai ji tsoron Allah ba zai ji tsoron ku ne wai? Ya za a yi ku je ku mara wa mutumin da bai san Allah ba? La ya khafu Allah wa la yarhamuna. Baya tsoron Allah, baya tausayin mu. Shi bai ji tsoron Ubangiji ba. Yanzu ku talakawa ne zai ji tsoron ku? A ai ƙarya kuke wallahi. To wata barazana za ku mishi wanda Allah bai mishi ba? Ko kuma kun tallata shi saboda ɗan kuɗin da zai baku, kuma mujrimi ne number one. In kana neman ɗan iska a gari, idan ka same shi zaka, in ka tashi lissafa zaka lissafa da shi. Amma saboda ya zo ya baku kuɗi, za ku iya zuwa ku rufa, ku kashe, ku tsare, ku kasa, ku tsare, har sai ya hawa. Idan ya zalunce ku kuma sai ku zo masallaci ku ce, "Malam, an zalunce mu," kun ki magana. Ni dan siyasa ne? Kaga na yi kama da dan siyasa? Ka bari sai ran da na fito siyasa sai ka fara magana. Tunda yan mafiya din sun kasa, ba a bar malamai su taba ba. Ai sai a bar malamai su yi. To yanzu kun ce ba ku san malama. Duk malamin da yanzu ya fito sai kun nemo kurakuransa kun lafka. To da akwai masumi a duniyan nan? Ba wani masumi sai Allah wallahi. Ko gadawa a fara gani mana. Yanzu ba ga Dr. Pakistan, Professor Pakistan da ya samu kujeran Nikon ba? To na rantsa muku da Allah, idan ba din a ce shi ne ke kan kujeran nan ba, da wannan kila da yaƙin hajji yanzu ya kai miliyan 15. Don ku fahimci malamai, ko mun lalacewa malami, in ya zauna a kujera, wannan ayan tana dan haska mashi abubuwa da zai dan riga yana kwatanta abin da zai muku nawa na adalci. Amma an fasiki ne fa, ko fatiyan kirki bai iya ba, kun ce kuma ya jagorance ku. Bai ma iya jagorantar ku bare sallah, bare ya jagorance ku mulki a Najeriya. Wani ma ka je ka same shi huhun ma'au ne, babu arabu babu boko, wallahi Allah gaskiya ne. Kuma shi ke shugabancin ku, turancin kirki bai iya ba. Amma yana muku jagoranci, duk da ba turanci ba ne jagoranci, amma dan ka fahimci jahilin duniya ne da na lahira. To me za a yi in ba jahilci ba? Kuma shi ne shugabanku. Allah ya kiyaye. To sai yake cewa, to idan muka duba kisan kai wani al'amari ne mai girma. Wal yaminul gamus, da kuma rantsuwa mai nitsarwa. Akhrajahu al-Bukhari. Wal gamus hiya allati yata'ammadu al-kadhiba fiha, summiyat gamusan li'annaha tagmisu al-halif fil ithm, wa qila tagmisuhu fi an-nar. Wato ita an ce mata yaminul gamus ne ko saboda shi mai yin rantsuwan da gangare yake rantsewa, kuma ya san ƙarya yake yi. Ya kalli idan kai rantse, kuma la ya san ƙarya yake yi. Kaga ba abin ba tsaurin idan da ya kai wannan. Ka san ƙarya kake yi, ni na san ƙarya kake yi. Kuma shi wanda ka je kana rantse a gaban shi wata kila ma ya san ƙarya kake yi, kuma ka rantse a baka haƙƙi na ka tafi da shi. Wala babu tsaurin idan da ya kai wannan, babu bushewa da kekeshewa zuciyar da ya kai wannan. Bala ce min zalikal halfu bi ghairillah, daga cikin laifi akwai rantsuwa da wani Allah. Mutum ya rantse kan nabiyyi, ko mutum ya rantse da annabi, ya ce na rantse da ya Rasulallah. Akwai masu yi. Annabi ba a rantsewa da shi saboda shi ba Allah ba ne. An bayanta? Ba a rantsuwa da manzon Allah. Wal Ka'aba, ba a rantsuwa da ɗakin Ka'aba. Na rantse da ɗakin Ka'aba, ba a rantsuwa da shi. Wal mala'ika, ba a rantsuwa da mala'ika. Was sama, ba a rantsuwa da sama. Wal ma'a, ba a rantsuwa da ruwa. Wal haya, wal hayatu, ba a rantsuwa da rayuwa. Wal amana, ba a rantsuwa da amana. Wa hiya min ashaddi ma huna war ruh. Abinda ma yafi tsanani haka nan ma da rai, ba a rantsuwa da rai. War ra'as, ba a rantsuwa da kai. Wa hayatu sultan, ba a rantsuwa da rayuwar shugaba ko sarki.
Wa ni'imatu sultan, ba a rantsuwa da ni'iman sarki. Wa turbatu fulan, ba a rantsuwa da kabarin wani. Ce na rantse da kabarin babana, to me ya shafe mu da babanka? Ko na rantse da kabarin shehi na, to ina ruwanmu da shi? Domin in ka rantse da shi, in na ki maka biyayya, ai ba abin da zai iya min, ko kuwa? Amma idan ka rantse da Allah na ki maka biyayya, akwai matsala ko babu? Shikenan, dalilin rantsuwa da Allah kenan. Dan in na rantse da Allah, to idan rantsuwan na ƙarya ne, to Allah zai kama ni. Amma idan ka rantse da wani, in na ƙarya ne, me zai maka shi wannan? Kaga ba wani abin da zai maka. Haka ba a rantsuwa da manzo Allah. Wani in kai maganar nan sai ce dan me ya ba za a rantse da manzo Allah ba? Kana nufin annabi bai daraja kenan? A wannan ba babin daraja ba ne, wani ana babin haƙƙin Allah ne. Idan muna sallawa muke mawa annabi ko Allah? Yanzu idan na ce ba a yi wa annabi sallah, sai ka ce na laifi. Wa ake wa azumi? Idan na ce ba a yi wa annabi azumi, sai ka ce na laifi. To haka nan duka sauran ibadu da suka shafi Allah, shi kada yake mawa. Shi Allah rantsuwa, to shi Allah ya hana a rantse da duk abin da kake lissafi, shi kuma Allah yana da iko ya rantse da duk abin da yake so, dan nashi ne. Yasa Allah ya ga dama sai ya rantse da sama. Was sama'i zatil hubuk, Allah ya ce ina rantsuwa da sama ma aboci hanyoyi. In ga dama sai ya rantse da rana, ya ce wa shamsu wa duhaha. Allah ya ce ina rantsuwa da rana. Wani lokaci sai ya rantse da wata, wal qamari iza talaha. Wani lokaci sai ya rantse da hantsi, wadduha. Wani lokaci sai ya rantse da dare, wal laili iza yaghshaha. An bayyanta? Wani lokaci sai ya rantse da garin Makka, la uqsimu bi hazal balad, ina rantsuwa da wannan gari. Allah yana da iko ya rantse da duk abin da ya ga dama. Kai a kai rantsuwa, Allah ma ya rantse da rayuwar manzo Allah. La amruka innahum me la fi sakratihim ko ya amahu. Allah ya ce ina rantsuwa da rayuwanka kai manzo Allah. Kaga hatta rayuwar annabi sai da Allah ya rantse da ita, dan bai bukatan yaddan kowa, ba sai ka yarda ba, dan shi ya yarda. Amma kai baka isa ka rantse da kowa ba sai wa? Sai Allah. Haka shi Allah shine kadai abin da za a yi rantsuwa a kansa. Amma duk abin da ka rantse da shi, to wannan rantsuwan ba a lissafin shi a cikin babin rantsuwa. Da haka ba ka fara kenan akan ta ko? Da haka ka bari wani ya rantse maka da wani abu ba Allah ba, to ba zai kafara ba. Ibn Umar ya ce inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum. Lalle Allah ya hane ku yi rantsuwa da iyayenku. Faman halafa falyahlib billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah ko ya shiru ko? Wa fi riwayatin, a wata ya ce faman kana halifan fala yahlif illa billahi aw liyaskut. Duk wanda zai rantse kar ya rantse sai da Allah ko kuma dai ya shiru. Abdullahi Abdurrahman bin Samura ya ce manzala ya ce la tahlifu bit tawaqiti wala bi abaikum. Kar ku rantse da dagutai da kuma wa iyayenku. Rantsuwa da Alkur'ani fa, kaman ɗauki Qur'ani haka in ce na rantse da Alkur'anin nan hizifi 60, yayi ko bai ba? To ai ba da Allah ka rantse ba. Eh? Qur'ani maganan wane ne? Kwaran kwatsa tallatsa ba. Bana ciki? Ce kwaran kwatsa tallatsa. Rantse sai ce kwaran kwatsa tallatsa. Kwatsa me yake nufi? Wai in ba gaskiya ba ne kwaran kwatsa ta faɗo mishi. Haka ake musamman ya kauye, mutanenmu na kauye haka suke rantsuwansu. Kwaran kwatsa tallatsa. A shi ba a rantsuwa da kwaran kwatsa mala. Da Allah yake rantsewa. To ya halatta ka rantse da Alkur'ani izo 60, ka daga ta kace na rantse da ita. Ka gane? Ko kuma amma shi dafa Alkur'ani a rantse ba wani abu ba ne da ake yin shi a matsayin wajibi. Ka fahimta? Sai a ce rantse amma dafawa Alkur'ani. Ma'ana idan ƙarya ne Qur'ani yawa waye cinye shi. A ba sai an dafa Qur'ani ba, kawai rantse. Dan kun ga a cikin hadisin da muka kawo, ai manzo Allah bai magana a dafa Qur'ani ba ko? To kaga yanzu an zo rantsuwar masu mulki. Anya ba Qur'ani ba ne ke cin masu mulkin nan ba ko?
Saboda mutum fa sai ya zo zai shugabanci, sai a ce ya rantse da Qur'ani, kaga ya ɗauki Qur'ani ya ce ya rantse zai adalci, kuma wallahi ya san ƙarya yake yi. Wallahi ya san ƙarya yake yi. Sai ya daga ni anya ma Qur'ani ne ma aka kawo ko dai an dan mata kwaba ne. Wallahi Qur'anin ke cin su, kuma duk sai ta ci su. Wallahi suka rantse akan hakkin talakawa ko ba su cika, wallahi duk sai ta ci su. Da haka ana iya rantsewa da sifar Allah ko da sunan Allah. An fahimta? Duk ana iya rantsewa. Ko ce na rantse da ya Azizu, na rantse da ya Rahmanu, na rantse da ya Razzaku, ko na rantse da Ubangijin da ke busa min numfashi. Wannan ma rantsuwa ne. Ko na rantse da wanda raina yake hannunsa, yana daga cikin rantsuwar manzo Allah, wallazi nafsi biyadihi. Annabi sai ce na rantse muku da wanda raina ke hannunsa. Duk ana irin wannan rantsuwa, amma ba a yadda a rantse da ɗagutu ko constitution ba. Wannan duk ɗagutu ne, ba a yadda da su ba. An bayyanta? Yawa. Lokaci ko? Sai ce ai dawagi jam'u dagiya wa hiya al-asnam, su ne gumaka. Wa minhu al-hadith hazi dagiya dausun ai sanamun wa ma'buduhu, sanamuhum wa ma'buduhum, wato shine abin bautan su kuma gunkin su. Wa an Buraida, Buraida ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ce man halafa bil amana falaysa minna, wanda ya rantse da amana bai da cikin mu. Na rantse da amana, to wannan ba rantsuwa ba ne. Hadisin annabi ce man halafa faqala inni bari'un min al-islam, duk wanda ya rantsuwa ya ce idan ba haka ba ne in mutu kafiri, ka sa akwai su. Ko kuma in ba haka ba ne wallahi na ban musulunci, ni ba musulmi ba ne. Fa in kana kaziban, annabi ya ce idan mutum yayi irin wannan rantsuwan ko da kuwa da ƙarya ne, wato ko da kuwa ƙarya ne abin, fa huwa kama ƙala, to yadda ya faɗa haka zai kasance. Ma'ana wannan kalmar ta fitar da shi daga musulunci. Abin nufi duk aikinsa ya rushe, sallarsa, azuminsa duka na shekaru, in shekararsa 30, sallarsa na shekara 30 ya lalace. Wa in kana sadiqan, idan kuma abin da ya faɗa gaskiya ne, falan yarji ilal Islami saliman, ba zai dawo zuwa ga musulunci mai aminci ba. Ma'ana ya zama kwanko a musulunci, ma'ana mutum ne da yake wasa da addini da rantsuwansa, ko da gaskiya ya faɗa, amma kuma ya ɗauki rantsuwansa a matsayin abin wasa da addini, to zai zamanto cewa yana da illa a matsayinsa na musulmi. To na ji wannan kana cewa lokaci ya ko? Kura minti nawa? Gashi kaɗan ya rage. Ibn Umar ya ce annahu sami'a rajulan yaqulu huwa al-Ka'aba fa qala la tahlib bi ghairi Allah. Wato nan Ibn Umar ya ce ya ji wani mutum yana rantsuwa da Ka'aba. Fa qala ya ce la tahlib bi ghairi Allah, ce kar ka rantse da wani Allah. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man halafa bi ghairi Allah faqad kafara aw ashraka. Duk wanda ya rantse da wani Allah yayi kafirci ko kuma yayi shirka, amma ba shirka mai fitarwa da mutum daga musulunci ba, yayi karamarwa shirka kenan. Tirmidhi ya fitar da shi, Ibn Hibban ya fitar da shi a cikin sahihinsa da Hakim. Wa qala wa fassara ba'd ulama qawlu kafara aw ashraka ala tagliz ne, kaji magana. Kalmar kafara, wanda ya rantsuwa da wani Allah ya kafirta ko yayi shirka, ba ana nufin ya ban musulunci ba ne. Nan ana kausasa harshe ne. Kun gane? Ma'ana nan ana kausasa harshe ne. Man halafa faqala kama ruwiya annabi annahu qala ar-riya shirkun, kamar misali inda annabi ya ce riya shirka ce, amma ba yana nufin bai fitarwa daga musulunci ba. Nan ya ce man halafa faqala fi halafihi wallata wal Uzza, duk wanda ya rantsuwa sai ya rantse da Lata da Uzza, falyaqul la ilaha illallah. To yana so ya gi kafarar rantsuwa ya ce la ilaha illallah. Ba ka san su lokacin sababbin musulunta ne, in za su yi rantsuwa sun saba da rantsuwa da wa? Da Lata da Uzza. In mutum zai rantsa ce rantsi sai ce la na rantse da Lata da Uzza, kuma gumaka ne. To shine annabi sai musu hudubar cewa idan sun manta sun faɗa haka, to su ce la ilaha illa ta kankara wancan. To kai ma idan ka faɗi wani abu makamancin wannan sai ka tuna da ka rantse ka ce kwaram kwatsa tallasa, sai ka ce to la ilaha illallah, kai kafara ko? To kamar misalin ce Yasin, yawwa, Yasin, Yasin, rantse ce Yasin wallahi. Ko ba ku ji irin wannan rantsuwa? Musamman mutanenmu na Zaria. Mutanenmu na Zaria akwai irin wannan rantsuwan sosai.
Yasin yasin ce rantse ce yasin, shikenan kuma sai a yarda. Me da me ya rantse kenan? Eh, da suratul yasin. Ka san ana wa mutum yasin ta kama shi. Ai muhimmancin yasin ba da a wajen malaman zaure. Ya ce bari za mu maka yasin, kaga mutum duk cikin shi ya dora ruwa. Eh, kuma da gaske ne za a iya maka yasin din, ya aje maka yasin aje a kulun moto kuma ka shiga bala'i. Yanzu ne da sunna ya zo da aka watsar da wani abubuwa. To amma rantsuwa da yasin din ya halatta, ba laifi, dan bai da bambanci da rantsuwa da Qur'ani. Sai ce ka rantsi, sai ce yasin, to gaskiya ne rantsuwar ta yi, saboda ya rantse da suratul me yasin, to ba laifi. Ya yi da wani sura, na rantse da alam na shara, ya yi rantsuwanka ta kullu kuma za ka yi kafara in ba haka ba ne. An bayanta? Saboda wannan duka yana da alaka da wa? Da Allah. To abu na ƙarshe, wa kad kana fi sahaba man huwa hadisul ahdi bil halfi biha qabla islami. Ya zo kasance cikin sahabai akwai wanda ya saba da rantsuwa ne kafin ya musulunta. Faruba ma sabaqa lisanu ila halfi bima biha. To kun ji magana ta fito da daman su tunda sababbin musulunta ne. To idan za su rantsi da Allah sai su ce Lata da Uzza, sai su banta, su musulmai ne. Sai annabi ya musu umarni an yubadir bi qawli me la ilaha illallah li yukaffira bi zalika ma sabaqa ila lisanihi wa billahi tawfiq, saboda ta zama kafara kan abin da ya riga ya harshen sa. Muna fata Allah ya mana muwafaka. To kun ji hukuncin rantsuwa ko? Da akwai wata kuma, amma a ƙarin jawabin da nake son yi akan rantsuwa shine akwai rantsuwa kala biyu ne. Akwai rantsuwan da take da kafara, akwai wanda ba ta da kafara. Kun bayanta? Idan kai rantsuwa akan ƙarya ba ta da kafara. Abin nufi nan idan na ce ba ta da kafara shine ba ka da aikin da za ka iya goge laifinta. Shine abin da nake nufi. Sai abin da kuma hali a lahira. Misali sai na ce me ka ci yau? Sai ka ce wallahi tallahi tuwo na ci. Alhali shinkafa ka ci. Wannan rantsuwan sunanta me? Rantsuwan me? Ƙarya. Kana sana ka faɗa haka kuma ba mantuwa kai ba. So wannan rantsuwan ba ta da kafara. Wannan rantsuwan sai dai in an je lahira in Allah ya ga dama ya yafe maka. Dan ba a san ma ya Allah zai da kai a lahira ba. Saboda ka rena Allah ne. Reni ne, Allah ya zama abun wasan ka. Kun bayanci wannan? To wannan rantsuwan kakab ba ta da kafara. Ba azumi, ba azumi kenan. Rantsuwan da take da kafara shine rantsuwan da kai wajen aiwatar da wani abu ko akasinsa. Sai ka ce wallahi tallahi na rantse da Allah ba za a sake cin nama a gidan nan ba saboda kun bata min rai. Kaga ko akwai tashi hankali. Wallahi akwai tashi hankali. Shikenan daga baya sai amarya ta zo ta ce dan Allah ranka shi da dai kai haƙuri. Ka gane aka dan mishi kwalliya sai ce kuna da matsala ne. To amma to ya na iya kai zaka je ka siyo mana kajin nan guda biyu a ba wannan nashi. To yanzu rantsuwansa sai yayi kafara ko? Zai kafara, me zai yi kenan? Ba azumi zai yi ba. Azumi shine mataki na ƙarshe. Na farko shine zai ciyar da mutane nawa? 10. Idan bai da halin ciyarwa sai ya tufatar. Ya ma kowa ɗinki, mutane 10 zai nemo musu ɗinki. Idan bai da halin ɗinki to shine zai yi wa? Zai yi azumi. An fahimta? Idan kana da hali ba da ba azumi. Malam dafa mana abinci zaka yi da kaji. Gobe ma ka ƙara. Eh? Eh? Ɗinkin ya fi wahala ko? Ko kuma ya ɗinki? Shi ma ɗan madaidaici haka. Shi kayan ba gizina ba, ba kuma ka gane a sami yadi mai ɗan kyau haka. To in kana da hali dole ne ka yi wannan. Idan ba hali to shine ake zuwa babin mai azumi. Amma duk wanda yake da halin wannan yayi azumi kafara ba ta yi ba. Kafara ba ta yi ba. Haka a kuɗin nan da kake jin kyashin fitarwa sai ka fitar. Kun gane karatun? Ko kuma ka ce zan yi kaza, wallahi ranan kaza zan baka 20,000.
Ko kuma wallahi idan ka faɗi kaza, in dai ka faɗa daidai zan baka, wallahi sai na baka 20,000, sai na faɗa daidai sai baka bayar ba, to zaka yawa zaka je kai kafaran wannan wa rantsuwa. An fahimta? To wannan shine abin da ya ɗoru akan abubuwan nan nake so in bambance muku gudawa guda biyu, duk da suna da yawa, idan aka matsa duk karatun zai tsayi ne, amma yana da yawa irin abubuwan da ya shafi rantsuwa akan abin da ya fi ƙarfinka, shi ma ya za ka yi. Akwai rantsuwan da za ka yi akan abin da ba zai yiwu ba, sai a ce sai ka yi. Ka lura, kamar wani wanda ya ce wai idan ya samu wani matsayi a gwamnati, ya rantse da Allah zai wa Allah azumi 1000. Wala sai Allah ya jarabce shi ko sai Allah ya bashi matsayi. Shine ya zo ya ce akramaka Allah, yanzu Allah ya za a yi ne, shin sai na yi dubun ko yaya? Ka ga bai azumi 1000 wala. To kaga irin wa'annan suna da yawa. So kuma akwai su a babar kamar mai risala ta Abi Zaid al-Qayrawani ya ka kawo irin wannan da yawa, da wacce take da mafita da wanda bata da mafita. Wannan shine, wallahu ta'ala.
To, assalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci. Wannan ita ce rana na biyu na ci gaba da ayyukan mu a wannan fili namu da muka so mu gabatar da project na makaranta. Kamar yadda muka alƙawaranta kuma muka nemi gudunmawa wajen mutane domin gabatar da wannan aiki na makaranta ta haddan Alƙur'ani mai girma a wannan unguwa. So kamar yadda muka gaya muku, aiki ya kankama, za a yi hawa ɗaya ne. Kun ga yanzu an gama ɓangaren fitar da ajujuwa. Kana ganin can kuma masu aikin hasko tana suna fitar da wajen, tunda muna so mu samar da kaman bodi nan gaba. Suna fitar da wajen menene, wajen kwana a can wajen. So muna sa ran insha Allahu ta'ala aiki ya kankama kuma aiki ya sauri gwargwadon dai gudunmawar da mutane ke bayarwa. So idan muka duba wannan aiki nan, an kammala haƙawa, to abin da ya rage yanzu a zo a fara sa rodi. Idan aka sa rodi, sai a zo a fara wato saka wato kankare kenan. Idan muka duba za mu ga ga yadda wajen aka fitar da shi gwargwadon yadda abin yake a cikin tsarin zane. So kamar yadda muka sha faɗa, wannan wani aiki ne wanda za mu gabatar wa kanmu. Idan Allah ya taimake ka ka saka kuɗinka domin a yi wannan aiki na alkhairi, in aka karanta harafi ɗaya na Alkur'ani kana da lada ila yawmil qiyama. Kuma Allah subhanahu wata'ala yake cewa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Babu wani abin da za ku ciyar, duk abin da kuka ce na alheri, Allah ya ce za mu mayan muku. So muna fata wayanda suka ba da gudunmawa don gabatar da wannan ayyuka, muna fata Allah ya mayar muku, ya ninninka muku, ya sanya muku wannan a mizani, ya zamanto hujja gare ku na shiga aljanna. So wannan shine aikin kamar yadda kuke gani, rana na biyu kenan. Idan sun gama, kawai abin da zai zo ya fara faruwa shine rodi. Kuma yanzu akwai ayyuka da yawa a ƙasa, muna buƙatar duwatsu, wanda muna buƙatar yashi, yashi kawai tantaya wanda ake cewa hoho, yana buƙatar 250,000. Shi kuma dutse muna buƙatar 120,000. Kaga in ka lissafa kusan 400,000. To wannan babu shi a ƙasa. Sama blocks ne muka siya da siminti. To muna buƙatar ƙarin gudunmawar mutane domin ci gaba da wannan aiki. Shi ma rodi wani abu ne mai zaman kanshi wanda shi ma muke lissafi. Ɗazu muka gama, kuma zuwa anjima muke so mu samu result na rodi adadin na nawa za a siya. Wancan lissafin na dutse ne kawai. So muna fata Allah ta'ala ya ba da ikon taimaka. Masu buƙatan su taimaka, za mu iya baku account number domin taimakawa. Account number mu shine kamar haka: 000 sai 9899393, 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation. Sunan bankin Jaiz Bank. Bari in faɗa da Hausa: 0009899393, 0009899393.
Sunan account ɗin Asadul Islam, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Wanda yake buƙatar ƙarin jawabi zai iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar 090 31 69 24 24. Wannan WhatsApp ne zaka same mu kai tsaye 24 hours. In kai magana za a saurara maka. 090 31 69 24 24. Kai magana ta WhatsApp, in Allah ya yarda ko ina kake za mu yi magana. Allah ta'ala muke roƙo ya ninninka mu wanda ya sa kuɗin shi a cikin wannan al'amarin da alkhairi. Allah kuma ya yawaita mana masu taimaka, don akwai buƙatar taimaka. Muna so kafin azumi ya zama aikin nan ya tashi. Allah ta'ala ya sanya wannan ayyuka a mizani. Allah ya mana muwafaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.